Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi, al'umma maza da mata. Fatan alkhairi a gare ku. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taskar Asararu TV. Tasha ce wadda ta shahara wajen kawo muku zafafan asararai, sahihai, mujarrabai, asirai ne wanda suke na gidan gado. Muka yi alƙawarin za mu tallafa wa ‘yan uwa musulmi domin warware dukkan matsalolinsu a rayuwa ga waɗanda suke fama da matsaloli kala iri daban-daban. Eh, ‘yan uwa musulmi, domin wannan rayuwa da ake ciki gaskiya ne sai an tashi tsaye an taimaka wa juna da addu'o'i da kuma magunguna domin warware matsalolinmu. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, yau ma ga mu ɗauke da wani asiri mai zafi kuma wanda zai taimaka wa mutane, al'umma, musamman marasa lafiya. Shi wannan asiri, asiri ne mujarrabin sahihu. Asiri ne wanda na maganin masu cutar farfaɗiya. Eh, waɗanda ana yawan samun mutane za ka ga suna ɗauke da wannan cuta. To ‘yan uwa, kada ku manta, wannan shine shigowar ka wannan tasha tamu, to kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin cin gajiyar shauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, wannan asiri kamar yadda muka gaya muku na masu cutar farfaɗiya ne. Cuta ce wadda take akan samu bayin Allah musulmai suna ɗauke da ita. Za ka ga cewar mutum yana cikin abubuwansa, wani lokacin ma yana cikin harkokinsa ko sabgoginsa dai sai ga ya faɗi haka. Wani akwai aljanu, wasu kuma cuta ce wadda take ita daman zaman kanta take a addini ma daman kowa ya san akwai farfaɗiya. To ‘yan uwa musulmi, ko da dai wace iri ce, wannan asirin shine za a jarraba. In Allah ya ba da sa'a, in sha Allahu wannan asiri an jarraba shi kuma an samu dacewa a wurare daban-daban. To ‘yan uwa, da farko kamar yadda kuke ganin wannan asiri, za ku ganta ga ta nan iza ja'a ce mai harafi-harafi. Eh, idan ka bi ta sosai ka natsu za ka ga iza ja'a ce mai harafi. Kuma asiri ne wanda kowa, yaro da babba, mace da namiji, duk wanda Allah ya jarabta da wannan ciwo, to don Allah a yi masa. Allah Ubangiji kuma ya ba ƙara musulmai lafiya. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. So wannan asirin da kake gani, za ka samu allonka da alƙalami, sai ka janyo allonka ka gyara, sai ka ɗaura bismillah nan ga ta nan ta sama wadda ita ba a yayyanka ta ba. Sai ka ɗaura ta a kan allonka kamar yadda kuka sani, duk sanda za ka yi rubutu za ka ɗaura bismillah. Idan ka ɗaura ta sai ka samu wannan ga ta nan shi ma ta ƙasa da shi za ka ga bismillah ce mai harafi-harafi. Ita ma za ka ɗaura ta, sannan ga ta nan wannan ita kuma iza ja'a ce har izuwa ƙarshenta. In ka karanta za ka gani iza ja'a ce ƙafa ɗaya tak. To kamar yadda take hakanta ƙafa ɗayan, haka za ka samu ka rubuta ta a kan allo. Idan ka rubuta ta a kan allo sai ka samu ruwa mai kyau mai tsarki sai ka wanke rubutun. To ɗan uwa, idan ka wanke rubutun ƙafa ɗayar, to shi mara lafiyan sai a ɗauki wannan rubutun sai a ba shi ya sha ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta ta na ƙafa ɗayan, shi za a ɗauka a ba shi ya sha. To sannan abin da ake so, idan Allah ya sa ya sha ƙafa ɗayan nan tak, to walau shi zai yi, walau kai za ka yi masa, walau bayarwa za a yi masa, to akwai wuridi na iza ja'a. Shi kuma za ka samu guri mai kyau, shi ma yana gurinsa mai kyau saboda ita ayar Allah ana so a yi karatunta a guri mai tsarki. Idan ka tashi yana tare da kai daman kana kusa da shi, sai ka sami iza ja'a. Eh, in ka samu iza ja'a to ita za ka yi wuridinta. Wuridinta za ka yi ƙafa 1000. Eh, a daure a jarraba ƙafa 1000. To idan ka samu ƙafa 1000 nan za ka dinga ja kana tofa masa a jikinsa. Kana ja kana tofa masa a jikinsa. Kana ja.
Kana tofa masa a jikinsa, amma don Allah a cika shi adadin ƙafa 1000 nan. Saboda asirin wannan shine ƙa'idarsa, sai an cika shi ya kai ƙafa 1000 nan cif. To in sha Allahu sai a dinga tofa masa. To idan ana tofa masa ana shafe masa duk jikin nan, duk inda aka tofa sai a shashshafe masa jikinsa da wannan yawun addu'as. Ana tattofa masa, ana tattofa masa duk jikinsa ya kasance an tofe, an shashshafe ko'ina ya samu. To bayan nan sai ka samu akwai, to ɗan uwa, bayan nan kamar yadda kuka ji, sai ka samu akwai turare. In ka je gurin da ake sayar da turarurruka za ka ce a baka sandal, eh, na gari kenan. Akwai turaren sandal, sannan akwai bukuru saudaniya. Eh, ba wahala yake ba. Duk sanda ka je gurin masu sayar da magunguna ko gurin masu sayar da turarurruka na ruwa, za ka nemi bukuru saudaniya da kuma sandal, amma ba na ruwan ba, na garin. To wannan bukuru saudaniya da sandal za ka zo ka haɗa su guri guda, ka cakuɗe, ka cakuɗe. Idan ka cakuɗe su, to sai ka samu guri mai tsarki ka ajiye, amma ba lokaci guda za a yi amfani da shi ba. In ka samu gurinka ka zuba shi, to ana so abin da ake so kullum shi wannan mara lafiyan za ka ɗan danƙa da ‘yan yatsunka sai ka zuba masa a kan ɗan garwashi haka, sai ya je ya tsuguna a kai ya turara jikinsa gaba ɗaya. Eh, ya tabbatar ya daɗe a kai turaren nan ya ratsa shi, ya ratsa shi, ya ratsa shi. In ya ratsa jikinsa yau ya yi haka, gobe ma haka zai yi, ya ɗebo ya zuba ya turara jikinsa. To musamman ma daman akan so a yi hayaƙi lokacin da za a kwanta. Yauwa in aka je kwanciya sai a yi shi. Gobe ma haka za a yi, jibi ma haka zai ɗebo ya turara, ya turara yadda zai raba wannan garin duk yadda aka baka shi dai to ka lallaɓa shi har sai ya kai ma adadin kwanakan da ake so ya kai, kuma adadin kwana 7 ake. Gobe, jibi, gata, citta, duk dai har tsawon kwana 7. Kullum zai je ya yi wannan turare, ya turare jikinsa. To in sha Allahu Allah shi ke yi ba mu ba. In Allah ya yarda za a samu waraka, za a samu lafiya. Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagora, ya taimaka mana kuma ya ba wa marasa lafiyanmu na gida da na asibiti lafiya. ‘Yan uwa musulmi, kar ku manta wannan tasha tamu mai suna Taskar Asararu TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku samu sauran asararanmu da za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka.